الرجيم.
Eh, ba shi kawai yadda yake kawai ba shi.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأصلي وأسلم على أفضل الخلق نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wadda ya ara mana rayuwa da lokaci kuma ya haɗa fusakunmu a ɗaya daga cikin cibiyoyinmu, wannan masallaci na Juma'a, wadda yana da suna masu yawa. Ana ce mai farin masallaci, ana ce mai masallaci Malam Ibrahim Damaturu rahimahullah, a wannan unguwa na Gwangwamari. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na addinin Musulunci, kamar yadda babban malaminmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda kuma gashi nan tare da mu kullum, Malam Kabiru yana ce mai ɗan Madina. Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Gabanin ba malam kuma in gabatar da wasu yan uwa a fara, zan gayyaci limamin kamsu salawat na wannan masallaci, shine Fadilatu Sheikh Abubakar Adam Abacha, ya buɗe mana wannan zama da karatun Alƙur'ani mai girma. Ala Rahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله، لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Ina ga Alaramma sai ka zo ka zanna.
A tare da mu, kafin ba wa malam abin fara karatu, akwai shugaban majalisar malamai ta ƙaramar hukumar Damaturu, Fadilatu Sheikh Yakubu Isa Muhammad. Gefe da shi akwai Fadilatu Dr. Antoni Muhammad Yawuri Kale, Imam na Juma'a na wannan masallaci kuma kwamandan Hizba ta jihar Yobe. Gefe da shi akwai Malam Ali Sharif Bukar, limamin masallacin Umar bin Khattab na Juma'a wacce take Sabon Fegi. A gefe da shi ƙanina na idina shi abun nashi da yawa, Malam Abdullahi Idris As-Sudani. A gefe da shi kuma ga malamina Fadilat Sheikh Musa Kwanate. Malam shi ya koya mana babban ya kama hannun muka tafi makaranta. Duk suna nan tare da mu kuma kullum duk lokacin da za a yi karatu. Gefe da shi ga Malam Abdulrahman. Duk muna muku fatan alheri. A nan akwai Malam Zubairu a Sheikh, limamin 'yan sanda kuma ɗaya daga cikin limamanmu. Na ga Alarama Ahmad Garba Bazam da 'yan agajinmu da kuma sauran 'yan social media. Ina ƙara mana barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maudu'in abin da malam zai gabatar mana bi idnillahi ta'ala shine ba a raba sunna da Alƙur'ani. Ɗaya daga cikin maudu'in kasan za a sha karatu. Muna fatan kuma za a yi saurare na alheri, a saurara ƙwarai da gaske domin a saurari wannan karatun. Fadilatu Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, wanda ya tafaddal mashkuran ma'jur.
Ba komai, haka ma yayi insha Allah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Juma'a, daren 17 ga watan Rajab, watan bakwai a kalandar Musulunci, hijira 1446, wanda ya dace da daren 17 har yanzu ga watan Januwari, kanon na biyu, shekara 2025 miladiya. Allah Maɗaukakin Sarki cikin ikonsa da minnarsa ya ba mu damar haɗuwa wannan masallaci namu mai sunan ɗaya daga cikin malumanmu ko shugaban majalisar malamai na wannan jiha da Allah masa rasuwa, Sheikh Ibrahim Damaturu, a wannan gari na Damaturu, domin gabatar da takaitacciyar muhadara, za mu ce, da ta shafi maudu'in da shi mataimakin shugaban majalisar malamai ya ambata na cewa ba a riba Alƙur'ani da hadisi, ba a riba Alƙur'ani da sunna. Kenan duk waɗanda shaidan ya ƙawata musu cikin kwakwalensu cewa su mai da ginshikin addininsu shine kafurcewa sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kafurcewa hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, yi wa hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yarfe da jafa'i da ilhadi, kamar yadda wasu malahida suka ɗaukan makansu yi wa ayoyin Alƙur'ani yarfe da ilhadi, da nuna cewa ayoyin suna karo da juna, da nuna cewa Alƙur'ani ba komai ba ne face wani kwaikwayo ne da aka kwaikwaya daga littattafan da suka gabata, su Attaura da Injila da Zabura da sauran wasu littattafai na Ahlul Kitab da tatsuniyoyin mutanen Farisa da sauransu. Mutanen da shaɗan ya ƙawata masa cikin kwakwalensu su ɗauki wannan wahayi na biyu, wato wahayin hadisi, su mai da ginshiƙin addininsu shine yi masa yarfe da sharri, da nuna cewa yana karo da juna, da nuna cewa yana warware kansa, da nuna cewa ya saba da wahayin Alkur'ani da sunna, to babu shakka addinin nan nasu ko abin da shaidan ya ƙawata masu cikin zukatansu ba yi da alaka da Alkur'ani mai girma. Alkur'ani mai girma ya zo da tabbatar da wahayin hadisi, wahayin sunna. Idan muka ce hadisi, muna nufin sunna, duka sunayensa ne. Saboda haka a wannan takaitacciyar muhadara, takaitaccen darasi, insha Allah ta'ala za mu nuna cewa Alƙur'ani mai girma ya tabbatar da yin imani da hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kafin nan yana da kyau mu san cewa mutanen da shaidan ya ƙawata musu cikin tunaninsu da kwakwalensu cewa su mai da ginshikin addininsu yi wa wahayin sunnar Manzon Allah, wahayin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yarfe da sharri da ƙage da zage-zage da kushe-kushe, a dai nan ƙasar a halin da ake ciki yanzu sun kasu kashe biyu, suna iya zamantowa kashe uku idan muka tuna da tarihinsu na farko a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wato tun a lokacin wani mutum da ake kiransa Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Taban Muhammadu Marwa Mai Tatsine asalinsa mutumin Kamarun ne, mutumin Marwa ne, tayu Babarbare ne, tayu Bafullace ne, tayu Shuwa Arab ne. Almuhim, ya zo Kano ya zauna, kuma dai har ya gama zamaninsa ya kawo rikici a Najeriya, aka kakkashe mutane a Kano da ba za su kasa mutum 15,000 ba, a kashe mutane a Maiduguri, a kashe mutane a Yola, a kashe mutane a Kaduna, a kashe mutane a Gombe. Domin a Kano ya fara da shi da jama'arsa suka fara tada rikici a 1980, sannan a Maiduguri a 1982, a Kano 1980 watan Disamba, a Maiduguri 1982 watan Oktoba, sai kuma a Kaduna nan ma 1982 watan Oktoba, sai kuma a Yola a 1984, sai a Gombe rikicin ƙarshe kenan da aka yi a 1985. To shi Muhammadu Marwa Mai Tatsine, saboda rashin iya hausarsa, ga kuma yana ɗauke da wannan mugun tunani da shaidan ya cusa cikin ƙwaƙwalwarsa ta mai da sunnar Annabi shine number one, abin da zai yaƙa, abin da zai kushe, abin da zai wayarfe. Saboda haka kullum yana cike da hushi idan ya yi abin da ake kira wa'azi, kuma ya ga dukkan mutanen da yake so su fahimce shi ba su fahimce shi ba, yakan ce, "Allah ta sine, Allah ta sine, Allah ta sine." Daga nan ake masa laƙabi da Muhammadu Marwa Mai Tatsine. Kuma da shi da jama'arsa, garin tabbatar da wannan aƙida tasu, sukan kira waɗanda ba su ba masu karanta wahayin hadisi ko wahayin sunna ko wasu littattafai da za su taimaka wa musulmi wurin ƙara fahimtar wahayin Alƙur'ani da wahayin sunna, ko abin da ya shafi Larabci, ko abin da ya shafi abin nan nahwun Larabci, ko abin da ya shafi ku da sauransu.
Sukan ce musu mutane ne wato masu Kala Kato, wato masu hikaito maganganun wasu ƙatti. Wannan ma ya sa ake kiransu da ƴan Kala Kato a can ƙasar Hausa. Shi Muhammadu Marwa Maitatsine, mun sani shaidan ya ƙawata masa cikin zukatansa yana haramta abubuwa da yawa. Ya shahara da shi da jama'arsa a wancan lokacin da haramta abubuwa da yawa. Daga ciki akwai haramta jin rediyo, akwai haramta kallon talabijin, akwai haramta ginin bene, a gina bene haramun ne a wurinsu. Akwai haramta sanya sutura mai maɓalli ko wando ko riga. Wannan duka mu da wayonmu aka yi shi, mun san da wannan, mun ga irinsu. Iri na gidanmu tsangaya ce da ake haddan Alkur'ani, wanmu shugaban tsangayar mahaddaci ne, marubuci. Saboda haka irin waɗannan baƙi sukan zo, mun san da su, na san da aƙidunsu ciki da waje a wancan lokaci, duk da ba mu taɓa imani da su ba, mu taɓa amincewa da su ba. To mun san suna da irin wannan aƙida, amma a wannan lokaci na yau waɗanda suke jagorantar wannan harka ta yi wa wahayin sunna yarfe da sharri da ƙage ɓangarori biyu ne, ko kuma sun mu ce sun kasu kashi biyu. Kashi na farko, waɗanda suka fi shahara cikin wannan kashin su ne Uthman Muhammad Dangungu, mutumin Ibbi, mutumin jihar Taraba. Mu muna ɗaukansa kamar wa a gare mu, amma mazaunin Kaduna a yanzu. Na biyu, wani wanda ake kiransa a Yahaya Masussuka, mutumin Dutsen Ma a jihar Katsina. Su waɗannan ɗaya ɓangaren na kiran su masu sallar raka'a, kuma suna kiransu mushrikai, suna kafurta su. Dalilin da yasa suke kiransu mushrikai, kafurai, shine sun ce duk da sun ikirarin aiki da Alƙur'ani kawai, amma kuma suna sallah irin sallar da babu ita a Alƙur'ani. Domin su waɗannan su Usman Ɗan Gungu da Haya Masussuka, su suna salloli 17 a cikin awa 24. Suna azahar raka'a huɗu, suna la'asar raka'a huɗu, suna magariba raka'a huɗu, raka'a uku, suna isha'i raka'a huɗu, suna asuba raka'a biyu. Kun ga raka'a nawa? 17. To wannan ya sa ɗaya ɓangaren suke kiransu ‘yan raka'a, suka ce waɗannan salloli nasu babu su a cikin Alƙur'ani, saboda haka su ma mushrikai ne. Haka suke kiransu ‘yan raka'a, mushrikai. Ɓangare na biyu yana ƙarƙashin wani barista, lauya mai aiki irin na lauya, mai zuwa mai ziyartar kotuna a garuruwa daban-daban. Wannan lauya sunansa Barista Sale Bello, mutumin Kano ne. Shi wannan, shi da jama'arsa, su ba sa sallah irin ta musulmin duniya, domin suka ce sallan da take cikin Alkurani a gurinsu, farko sun gano sallar ne daga ma'anar sallah a harshen Larabci, domin ma'anar as-sala a Larabci addu'a, addu'a. Saboda haka su in za su yi sallah sukan fuskanci alƙibla. Kowa daga cikinsu mai sallah zai fuskanci alƙibla. In ya fuskanci alƙibla sai ya addu'a da duk harshen da ya ga dama, saboda Allah na jin kowane harshe, ko ya da Hausa, ko ya da Yarbanci, ko ya da Barbarci, ko ya da Fulanci, ko ya da Larabci ko da Ingilishi ko da Chinese ko da Igbo. Kuma addu'ar ya roƙi lafiya ko ya roƙi kuɗi ko ya roƙi aure ko ya roƙi albarkar noma ko kasuwanci ko wani abu. Kada ya kuskura ko da wasa ya karanta Alƙur'ani, Fatiha ko wani abu, domin sallah ba mahalli ba ne na karatun Ƙur'ani. Karatun Ƙur'ani ana karanta shi ne cikin dare, kamar inda Allah ke, saboda inda ayat da Allah ke cewa: ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Oh, muna da alarma, karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل.
Na'am.
قم الليل إلا قليلا. نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Yawwa, suka ce lokacin karatun Alkur'ani shine lokacin dare. Dalili, ayoyin da aka karanta yanzu. Allah ya ce: ayyuhal muzammil qumil layla, kai lullubebbe tashi, qumil layla, tashi cikin dare, ka tsaya cikin dare. Abinda ban sani ba, domin zahiri dai mai karatun Ƙur'ani dole ya zamanto ya tsaya, ba maganar zama. Kama ban sani ba, ba da tabbaci a tsaye zai suke karatun Ƙur'anin ko kuma suna iya zama su karanta shi ko suna iya kunce. Amma dai abinda lafazin Alƙur'ani ke cewa: qumil laila, ka tashi cikin dare, ka yi tsayuwa cikin dare, tsayuwa. Qumil laila, ya ayyuhal muzammil qumil laila, sai menene a gaba? Illa qalilan. Cikin dare ɗin nan duka ka gama shi da tsayuwa, sai ɗan kaɗan kawai na wani lokaci na dare, duk kana karatun Alƙur'ani. Nisfahu, kai tsayuwan dare na rabin dare, awa 6 kenan ko, aw inqus minhu qalila, ko kuma kai tsayuwan ƙasa da awa 6, aw zid alai, ko kai tsayuwan awa 6 da wani abu. Warattilil qur'ana tartila, ka karanta Alqur'ani karantawa. Suka ce waɗannan ayoyi su suke nuna cewa mai karatun Alƙur'ani saboda ibada, kuma wajibi ne ma cikin dare za a karanta Alƙur'ani, amma kada wani ya kuskura ya karanta Alƙur'ani cikin sallah, zai kafurta haka, domin Alƙur'ani bai zo da wannan ba. Addu'a kawai zai yi. To kamar da muka ce, idan mutum ya tsaya ya kalli alƙibla, ya yi ta addu'a, ya yi abin da ya ishe shi, sai ya tsuguna. Tsugunawan ba tsuguna haka ba, tsugunawan zama, ya zauna a tsugune. Yana zama a tsugune sai ya sujuda. Yana sujuda ɗaya sai ya tashi. Sallah ta ƙare kenan har abada, an gama sallah. Wannan ita ce sallar su Barista Sale Bello Kano. Amma gaskiyar lamari, a wannan kwamashala tasu da shaidan ya sawwara musu, su Barista Bello, su Barista Sale Bello, ai sun fi su Masussuka da ɗan gungu gaskiya. An fahimta? Sun ɗan fi su, domin da suka ce sallah addu'a ce, sallah addu'a ce, tunda abin dama harka ne na yin abin da mutum ya ga dama, sallah addu'a ce. Amma wa'innan da suke sallah irin ta musulmi raka'a 17, ina suka same ta Alkurani? Ba inda suka same ta, domin ayoyin da suke cikin Alkur'ani da suke ishara da lokutan sallah, ba za ka iya fidda waɗannan raka'o'i 17 a cikinsu ba. Farko dai, kamar yadda ya zo cikin Alkur'ani, fa'izat ma'anantum fa aqimus sala.
فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
To, kun ga wannan aya ta Suratul Nisa tana nuna mana cewa wajibi ne a tsaye da sallah, sannan kuma sallan nan wata aba ce da ta zamanto kitaban, wani abu da aka rubuta, kuma mawqutan, da aka sanya masa lokaci. Sanya sallah tana da lokaci, kuma aba ce wacce aka rubuta. Fa iza ma'anantum, idan kuka nitsu, fa aqimus sala, ku tsaye da sallah. Inna salata, lalle sallah, kana ta kasance, alal mu'minina, akan mu'minai, kitaban. Kitaban ɗin nan bi ma'ana maktuban, bi ma'ana mafruḍan. Aba ce wacce take kitaban, wato rubutacciya, wato farabtacciya, sannan mawqutan, ay sahiba waqtin, wacce ake yin ta cikin lokaci, wacce aka kayyade mata lokaci. To, idan ka koma cikin Alƙur'ani, ayoyin da suke da alaƙa da wani abu na lokutan sallah su ne irin ayan nan ta suratu abin nan, ta Suratul Isra, aqimis salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Na'am. Wannan aya ta Suratul Isra, Allah na cewa cikinta, aqimis salata, ka tsayar da sallah. Ka tsayar da sallah liduluki shamsi. Liduluki shamsi ɗin nan ay min duluki shamsi. Daga karkatar rana ka tsayar da sallah ila ghasaqil laili, har zuwa duhun dare. Kaga tunda su ba wanda ya sai fassara musu Alqur'ani, Annabi bai zai fassara musu Alqur'ani ba, ballantana kuma wani. Duk da dai su sun ɗaukan makansu, su kam in suka ja aya za su iya minti 2 ko 3 suna fassara Alƙur'anin su. Amma kaga sun haramta wa Annabi, Annabi shi ba da wannan dama, wani ma ba da wannan dama. To, a dai zahiri, a nassin dai Alƙur'anin, abin da Allah ke cewa aqimis salata, ka tsaye da sallah, liduluki shamsi, daga karkatar ina ko cikin karkata ko lokacin karkatar rana, ila ghasaqil layli, zuwa duhun dare. Kenan abin da ƴan ƙalaƙato ko ƴan tatsine ya kamata su yi, idan dai har za su yi wa kansu adalci da gaskiya a cikin aƙidarsu, da rana ta karkace shi kenan, da masu sallan ɗan raka'a da masu sallah irin ta abin nan barista abin nan Sale Bello, idan sun fuskanci alƙibla za a yi ta addu'a ba hutu fa, domin Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi ila gasaqil layli, daga karkatar rana har sai dare ya shigo tukunna. Dole dan Kala Kato, dole wannan kowace rana ya zama aikinsa kenan. Kun fahimci zahirin Qur'ani? Domin Allah ya ce aqimis salata liduluki shamsi, ay min duluki shamsi, ay min maili shamsi, tsaye da sallah min maili shamsi ila, har zuwa ghasaqil laili, duhun dare. Kaga wanda zai fuskanci alƙibla yayi addu'a minti 2, bai aiki da ayan, bai aiki da Alƙur'ani ba shi ma. Ko wanda zai raka huɗu kawai a zahar, daga azahar ya ce zai huta, bai aiki da Alƙur'ani ba. Na Alƙur'ani kamar Allah ya ce daga karkatar rana har zuwa duhun dare a yi ta yi, ko ba inda Allah ya ce a huta. An gane? Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli, ka tsaye da sallah daga karkatar rana har zuwa duhun dare. Sai aka ce wa qur'anal fajri. Qur'ana ɗin nan mansub, wa qur'anal fajri, da kuma qur'anal fajri, ai wa aqim qur'anal fajri, ka tsaye da sallah Aqim as-salata liduluki shams ila ghasaqi al-layli wa aqim qur'an al-fajr, kuma ka tsaida sallar alfijir. Qur'an a nan yana nufin sallah. An fahimta? A cikin Alƙur'ani mai girma akwai inda lafuzan Ƙur'an suka zo amma ba ƙur'ani ake nufi ba. A wannan Suratul Isra sun zo guri biyu ana nufin sallah. A Suratul Qiyama sun zo guri biyu ana nufin karatu. Allah maɗaukin sarki yana cewa cikin Suratul Qiyama: la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi qur'ana thumma inna alaina bayana. La tuharrik bihi lisanaka, ya kai Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la tuharrik bihi lisanaka, ay la tuharrik lisanaka bil Qur'an ala wajhi al-isti'jal, ala wajhi at-ta'ajjul. Kada ka motsa harshenka da Alƙur'ani ta hanyar gaggawa don wai kada ya ɓace maka, kana son ka haddace. La tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu. Lallai tara shi cikin zuciyarka da ƙwaƙwalwarka haƙƙinmu ne, kuma za mu yi. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Hakanan kuma haƙƙinmu ne mu karanta maka shi. Saboda haka idan manzonmu Jibril yana karanta maka, saurara kawai, za mu tara maka abin, yana gamawa ba za ka manta ba. Sanuqri'uka fala tansa, kamar da ya zo cikin Suratul A'la. La tuharrik bi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Ma'ana qur'an a nan ana nufin me? Qira'a. Idan muka karanta shi, fattabi qur'ana, kai dai ka bi qira'ar, ka saurara, kuma ka bi a hankali ba tare da gaggawa ba, za mu tsare maka shi cikin zuciyarka. To shi yasa a cikin Alƙur'ani za ga cewa wani lokaci an ambaci wani lafazi ana nufin wata ma'ana ayyananniya. Siyaƙi zai gwada mutane, siyaƙi shi zai gwada maka, ba ma sai wani babban malami ya yi ta karantar da kai ba, za ka fahimci cewa dole abu kaza ya kamata a yi nufi a nan. Kamar nan gashi an ambaci Ƙur'ani, amma kuma ana nufin me? Ana nufin me? Ana nufin sallah. Kamar can ambaci Alƙur'ani, amma ana nufin me? Ana nufin ƙira'a. To haka wani lokaci za a ambaci alhikima, ana nufin me? Ana nufin sunnar Manzon Allah, ana nufin hadisin manzon Allah. Kamar inda Allah maɗaukin sarki yake cewa cikin Suratul Ahzab: واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. Yana magana da matan Annabi. Siyaki ne mai tsawo, an fara tun da ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytun, aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya, har a ƙarshen umarnin da bayanin aka ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna ma yutla, abin da ake karantawa, ma'ana ake hurtawa, fi buyutikunna, a ɗakunanku ko a gidajenku. Albayt da Larabci yana ɗaukan ma'anan gida, yana ɗaukan ma'anan ɗaki. Wadhkurna, ku tuna, ma yutla, abin da ake karantawa, abin da manzo mijinku yake karantawa a cikin ɗakunanku, min ayatillahi, na ayoyin Allah. Ayoyin Allah ɗin nan abin da ake nufi da shi mai Alƙur'ani. Wal hikma, da abin da ake karantawa har yanzu menene ake nufi? Hikma. Hikma ana nufin hadisi. Abinda ake hurtawa, ku tuna ku wa'azantu, ma'ana ku tuna ku wa'azantu, ku yi riko da wa'azin. Wa'azin nan da yake cikin abin da ake karantawa a ɗakunanku na ayoyin Alƙur'ani da kuma sunnar manzo, don dukansu wahayi ne, ko hadisan manzo.
An fahimci abin? Me ya tabbatar mana da hikima anan ana nufin hadisi shine mai siyaki, shine lafazin tilawa, yutla ake karantawa. To, almuhim mun ji aya ɗaya ko? A wannan aya, wa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Akwai salloli, akwai raka'o'i 17 a nan? Ko ma sallan azhar da lasar baka isa ka fitar ba, domin sallah ɗaya da aka ambata an fara ta daga duluki shamsi ba za a tsaya ba sai ina, sai dare. An fahimta? Kuma a matsayin sallah ɗaya ce. Sai sallah ta biyu da aka ce ƙur'an alfajiri, sallar alfijir, sallar safiya. To a cikin suratu Hud Allah ya sake cewa wa aqimis salata tarafayn nahari.
أقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات.
Na'am.
ذلك ذكرى للذاكرين.
Jazakumullahu khairan. A wannan aya ma akwai maganar ishara ga salloli da wani lokacinsu. Allah ce wa aqimis salata, ka tsaye da sallah, ɗarafayin nahari, ai fi ɗarafayin nahari, a gefen yini biyu, a geffa biyu na yini, safe da maraice. Mun samu lokaci biyu. Sai aka ce wa zulufan minan laili, da kuma ƙariban minan laili, da kuma zuluf. Az-zulufu al-qurbu a larabci. Wa zulufan minan laili, da kuma ka tsaye da sallah a kusa da dare. Saboda ka iya cewa a nan babu ma sallan dare a ciki. An fahimta? Domin an ce tsaye da sallah a ɓangarori biyu na yini, duka yini ne, amma mu ce farkon yini da ƙarshen yini, ba dare kenan. Sai kuma aka ce ka tsaye da sallah zulufan, ai zulufi minan nahari, a cikin kusa na yini. Kaga ba shiga dare ba har yanzu. An fahimta? To kar mu manta ƴan ƙala ƙaton su Usman ɗan Gungu da masussuka, su suna sallar me? Suna salloli biyar da rakawoyi 17. To har zuwa ƙarshen aya, innal hasanati yuzhibna sayi'at, kyawun ayyuka suna tafiyar da munanan ayyuka, kuma wannan tunatarwa ce ko wa'azi ne ga masu tunani ko ga masu wa'azantuwa. A suratul Rum akwai wani abu na ishara na sallah. Allah yana cewa fa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, hina tumsun, a lokacin da kuke maraice, wa hina tusbihun, da lokacin da kuke safiya. Walahul hamdu fis samawati wal ardi, kuma godiya ta sace a cikin sammai da ƙasa. Wa ashiyan, tsarki ya tabbata gare shi da maraice. Wa hina tuzhirun, tsarki ya tabbata a gare shi a lokacin tsakiyar rana ko wani abu a lokacin tsakiyar rana. Nan ma dai babu wa'annan lokuta da za a ce lokuta biyar ne a fili a bayyane. A suratul Taha Allah madaukin sarki yana cewa fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika, kai haƙuri da abin da suke cewa ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kan abin da suke cewa na izgili, kafirin Makka abin da suke gaya maka na izgili, da Yahudawa da Nasara da sauransu. Wasabbih bihamdi rabbika, wato kai tasbihi ta hanyar godewa Ubangijinka. Qabla tulu'i shamsi, kun ga dai ba maganar sallah fa a ciki, tasbihi aka ce. Qabla tulu'i shamsi, kafin fitowar rana, wa qabla ghurubiha, da kafin faduwar rana, wa min ana'il laili, daga wasu ɓangarori na dare, fasabbih, kai tasbihi.
Tasbihi shine subhanallah, ba maganar sallah anan. Wa atrafan nahari, da wasu ɓangarori na yini, kai haka la'allaka tarda. Ba maganar sallah a cikin wannan aya. A cikin Suratu Qaf, Allah madaukin sarki ya ce: "Fasbir ala ma yaqulun", kai haƙuri kan abin da suke cewa ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. "Wasabbi bihamdi rabbika", kai tasbihi ta hanyar gode wa ubangijinka. "Qabla tulu'i shamsi", kafin bullowar rana, "wa qabla al-ghurub", da kuma kafin faduwar rana, "wa min al-layli", har yanzu ka tsarkake Allah ta hanyar gode wa ubangijinka, "wa adbaras sujud", haka nan ka tsarkake Allah ta hanyar gode wa ubangijinka bayan ko bayayyakin sujuda. Nan ma babu filla-fillan cewa ga sallan azhar, ga sallan la'asar, ga sallan azhar raka huɗu, ga sallan la'asar raka huɗu, ga sallan magariba raka uku, ga sallar isha'i raka huɗu, ga sallar ina asuba raka'a biyu, ballantana suka 17. Saboda haka su Barista Sale Bello da suka ce wa'annan mushrikai ne yan sallar raka'a, babu wannan sallar raka'a Alqur'ani, ina ga suna da gaskiya a wannan ɓangare. Saboda haka ana bin su Ɗan Gungu, Usman Ɗan Gungu, da su Yaya Masussuka, ana bin su bashi. Duk duniya mu al'ummar musulmi muna bin su bashi su kawo mana sallan nan tasu nassan a cikin Alƙur'ani. Kuma ba ma bukatan ijtihadin su, tunda su sun haramta wa annabi wahayin da Allah ma ya masa, billanta na ijtihadi. Kaga su ba su isa su halatta wa kansu ijtihadi ba, su ce za su ijtihadi wanen su, sai dai su kawo mana nassi. Ta na taɓa jin an rutsa Yaya Masussuka, aka ce ina hujjar wannan sallah ta ko ce eh hujja, muna da hujja Alqur'ani. Aka ce ina hujjar? Sai ya ce ai Allah ya ce cikin Suratul Ahzab: "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir." To ina ga duk wanda ya saurare shi dai dariya kawai zai yi, ya riga ya san cewa ruwa ya karewa ɗan kada. To saboda haka waɗannan su ne kashe-kashen ɗan ƙalaƙato a wannan ƙasa tamu. Ko dai mu ce manya-manyan kashe-kashen su biyu ne a yanzu. Ba za a kuma rasa burbuɗin waɗanda suke kan irin wa'incan dokoki da shi shaiɗan ya zayyana wa Muhammadu Marwa cikin zuciyarsa ba, domin suna girmama shi. Muhammadu Marwa ɗin suna girmama shi, suna cewa an zalunce shi, duk wani wanda baya tare da shi to ɗan uba ne a wurinsu, ba ɗan uwa ba ne. Muna iya cewa sun kasu kashi uku itibarin fikirar shugabansu na farko, sun kasu kashi biyu itibarin waƙi su muke ganin su yanzu, muke iya sauraron bayanansu a social media, a gurare daban-daban, a matattaransu da sauransu. To, mu al'ummar musulmi, al'ummar musulmin duniya, salloli nawa muke cikin awa 24 na farilla? Na nawa? Wani ya ce 15, wani ya ce 17. Ya kamata mu ittifaki kan guda. 17 ne muke yi mu ma. 17 muke yi. Ɗazun nan mun yi magariba uku. An jima insha Allah za mu yi isha'i huɗu. Nawa? Bakwai. Can an jima da asuba za mu yi biyu. Nawa? Tara. Da azahar insha Allah za mu yi huɗu, 13. Sannan bayan azahar insha Allah za mu yi la'asar huɗu. Nawa? 17. Me hujjar mu? Hujjar mu na nan cikin wahayi na biyu, wahayin hadisi. Wahayin hadisi. Ga hadisai kamar haka. Wani abin da ya shafi raka'o'in ne, ba wai ko siffofinsu ba. Muna nufin yawan raka'o'i, ba wai siffofinsu ba. Yadda ake kama ruku, yadda ake tashi, su ma suna nan Cikin hadisai bila adadin da yawa. Imam al-Bukhari ya ruwaito cikin sahihinsa hadisi na 350, da Imamu Muslim cikin sahihinsa hadisi na 685, daga Nana Aisha Ummul Mu'minin, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce: Faradallahu salata hina faradaha. Allah ya wajabta sallah lokacin da ya wajabta sallar, ya wajabta ta raka'ataini raka'ataini, raka'a bibbiyu kawai. Lokacin da Allah ya wajabta sallah a farkon fari, lokacin Annabi na Makka, raka'a bibbiyu bibbiyu ne kawai. Asuba raka'a biyu, azahar raka'a biyu, la'asar raka'a biyu, sai magariba raka'a uku. Ita magariba tun tashin farko raka'a uku Allah ya wajabta ta, sai kuma isha'i raka'a biyu. An gane? Nana Aisha sai ta ce: fil hadari was safar, haka Allah ya wajabta salloli raka'a bibbiyu bibbiyu, ma'ana in banda magariba, don akwai hadisan da suka bayyana da cewa magariba ita tun karon farko ita raka'a uku ce, kuma ba a rage ba, ba a ƙara ba. Fil hadari was safar fa uqirra salatu safari. To bayan Annabi ya ƙaura daga Makka ya koma Madina, sai sabon shari'a ya sake saukowa, sabon hukunci ya sake saukowa. Fa uqirra salatu safari, aka tabbatar da sallan lokacin tafiya kamar yadda suke a Makka. Ya zamanto idan mutum ya shiga yanayi na tafiya, to zai sallaci asuba raka'a biyu, zai sallaci azahar raka'a biyu, zai sallaci la'asar raka'a biyu, zai sallaci isha'i raka'a biyu. Taban magariba tana kan yanayinta raka'a uku. Shine mana fa uqirra salatu safar wa zida fi salati al-hadar. Sannan kuma aka yi ƙari a sallar zaman gida. Ƙarin nan ba wai ya shafi dukkan salloli biyar ba ne, a'a, ya shafi salloli uku ne, kamar yadda hadisan da za mu karanta nan gaba suke tabbatarwa. Warawa Tahawi, Imam Tahawi ya ruwaito fi sharhi ma'ani al-athar, cikin littafin hadisin sa mai suna Sharh Ma'ani al-Athar, a hadisi na 4260, wal Baihaqi fi al-Kubra, da kuma Imam al-Baihaqi cikin littafin sa As-Sunan al-Kubra, hadisi na 1698, bi sanadin sahih, da isnadi sahihi, an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Ummul mu'minin, Allah ya kara mata yarda, tace: inna awwala ma furidat as-salatu, yadda lamarin yake a farkon, wato a farkon da aka farabta sallah, wato inna awwala ma furidat as-salatu raka'atayn, raka'a biyu kawai aka farabta in banda magariba. Falamma qadima nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam almadinata, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo Madina, watma'anna, kuma ya zauna Madina ya samu nutsuwa, zada raka'atayn ghayra al-maghribi. Kun gani ko? Zada raka'atayn ghayra al-maghribi, sai Annabi ya ƙara raka'a biyu biyu, wato akan azhar, ba asuba ba, akan azhar da la'asar da isha'i, ghayra al-maghribi, banda magariba. Me yasa? Li'annaha witrun, domin dama ita wato ‘yar ƙwar uku ne, ‘yar mara ce, ‘yar raka uku ce dama tun a Makka. Wa salatul ghadati, haka nan kuma banda sallar asuba, ita kuma abin da yasa ba a ƙara mata raka'a biyu ba a lokacin zaman gida, liduli qira'atiha, saboda ita ana tsawaita karatu a cikinta. Qalat, Nana Aisha tace: wa kana idza safara salla salatahu al-ula. Ya kasance shi Annabi mana Idan tafiya ta kama shi, ya kasance na cikin tafiya, sai yayi irin sallan da yake yi a Makka, shine salatahul ula. Domin sallar Makka menene? Kullum asuba raka'a biyu, kullum magariba raka'a uku, kullum azahar raka'a biyu, kullum la'asar raka'a biyu, kullum isha'i raka'a biyu. وروى ابن خزيمة في صحيحه. Imam Ibn Khuzaima ya ruwaito cikin sahihinsa hadisi na 305 an Aisha, daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda, qalat, tace: fardu salati safari wal hadari raka'ataini raka'ataini. Asalin al'amari, farlanta sallah ko farillan sallan tafiya da sallan gida duka raka'a biyu ne. Falamma aqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, a lokacin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya dawo Madina da zama, zida fi salatil hadari raka'atani raka'atani, sai aka ƙara raka'a biyu raka'a biyu a sallan zaman gida, kamar da bayani ya gabata. Wa turikat salatul fajr lidulil qira'a, aka bar sallar alfijir, wato sallar asuba, ba mata ƙari ba saboda tsawaita karatu da ake a cikinta. Wa salatul magharibi, haka nan kuma aka ƙyale sallar magariba, li'annaha witrun nahar, domin ita witirin dabda wato abin nan yini ne, bayan fitan yini, dab da fitan yini. Warawa Abu Dawud, wannan shine hadisin ƙarshe da za mu karanta. Imam Abu Dawud ya rawaito cikin sunan ɗinsa hadisi na 1248 da isnadi sahihi daga sahabi Abu Bakra, wato Nufai, ƙala, ya ce: sallan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi limancin sallah fi khawfin, wato azzura, wato ya sallaci a zahar fi khawfin, cikin yanayi na fargabar, wato tsoro, wato na fargaba, ma'ana a lokacin yaƙi ya sallaci azhar, ya limanci sahabbansa sallan azhar. Ga abin da ya faru: fasaffa ba'dhum khalfa, sashin sahabbai ya tsaye da sahu bayansa, suka yi sallah tare kenan. Wa ba'dhum bi iza'il adu, ɗaya sashin kuma sai ya ci gaba da sahunsa yana fuskantar abokan gaba domin bawa Annabi kariya da bawa sauran sahabbai da suke sallah tare da Annabi sallam kariya. Da Annabi yi wannan limancin, fa salla bihim raka'ataini. Azhar fa, ana magana sallah azhar ne. Annabi sai sallaci raka'a biyu tare da su kawai. Thumma sallama, daga nan Annabi sai ya sallama. Fandalaqa alladhina sallu ma'ahu, waɗannan da suka yi sallah tare da shi su ma suka juya, suka tafi, suka ɗauki makamansu, suka yi sahu, suka fuskanci abokan gaba. Kenan su ma sun yi sallama, ko da ba ambaci sallamansu a wannan hadisi ba. Fawaqafu mawqif ashabihim, suka je suka tsaya inda wa'incan abokai nasu suka tsaya da. Thumma jaa ulaika, sai waɗancan ɗin da da ba a yi sallah da su ba su kuma suka zo. Fasallau khalfa, suka tsaye da sahu, suka tsaye da sahu bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana za a sake sabuwar sallan azhar kenan, sai ku ɗauke ta da iƙamarta da dukkan abubuwa na sabuwar sallah. Fa salla bihim raka'ataini, Annabi su ma sai ya sallaci raka'a biyu tare da su. Thumma sallama, daga nan Annabi ya sallama. Su ma duk da ba a ce sun yi sallama ba, su ma sun yi sallama, sallan ta kare kenan. Ga yadda sallar take, kamar yadda hadisin ya ci gaba da bayani. Fakanat li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'an. A wannan sallah ta azahar Annabi shi raka'a huɗu yayi, kowace raka'a biyu da sallama, kowace raka'a biyu da sallama. Wa li ashabihi raka'ataini raka'ataini. Su kuma musulmi sahabbai da suka yi sallah da shi, kowane group raka'a biyu kawai yayi sallama. Imam Abu Dawud a cikin wannan hadisi ya ce, wa bidhalika kana yufti al-Hasan.
Haka Hassan al-Basri ya kasance yana ba da fatawar yadda za a yi sallar fargaba, sallar yanayi irin na yaƙi. Ƙala Abu Dawud, a cikin hadisin da aka ce Imam Abu Dawud mai ruwayar Sunan Abi Dawud ya ce, wa kadhalika fil maghribi, haka nan ma a wannan yanayi Annabi ya yi wa mayakansa limanci a sallar magariba. Yakunu lil imami sittu raka'atin, wanda a wannan liman zai zamanto shi yana da raka'a shida, domin za a riba sahabbai ko kuma mayaka kashi biyu. Kashin farko ya salla da su raka'a uku, ya sallame su sallame su tafi su je su fuskanci makiya. Ɗaya kashin da suke fuskantar makiyan su kuma su dawo su yi sahu a bayansa, a sake sabuwar sallah raka'a uku har yanzu. Shine mana yakunu lil imami sittu raka'atin wa lil qaumi thalathun thalathun. Su kuma mutanen zai zama ta kowanne na da raka'a uku uku. Kuna ƙara gamsuwa cewa sallar magariba ita raka'a uku uku ce? Yawwa. Ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce yanzu bayan da na muku ɗin nan hadisi ne daga wurin Annabi. Ƙala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce wa kadhalika, bayanin nan da na muku yanzu kamar haka ne. Rawahu Yahya ibn Abi Kathir, Yahya ibn Abi Kathir ya ruwaito shi, an Abi Salama, daga Abu Salama, an Jabirin, daga sahabi Jabir ibn Abdullah, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kadhalika Sulaimanu al-Yashkuri, haka nan ma babban malamin ruwaito hadisi Sulaimanu al-Yashkuri shi ma ya ruwaito, tabi'i ne, an Jabirin, daga sahabi Jabir ibn Abdullah, anin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Intaha. Kun ji hujjar mu? Ina hujjar mu take mu? A wahayin hadisi. Ina hujjar su Masussuka da ɗan Gungu take? Kitabun ra'asi. Kenan su barista Sulai da magoya bayansa, Sulai Bello Kano, da suka kafurta su kan wannan domin sun saba Alkurani, anya ba su yi gaskiya ba? Zahiri sun yi gaskiya. Dukansu biyun makaryata ne batattu, amma dai a nan su barista sun yi me? Sun yi gaskiya. Wannan kuma daga cikin adalcin musulunci da adalcin Annabi da adalcin dukkan musulmi. Shaidan ya taba ba Abu Huraira wani labari na maganar Ayatul Kursiyu. Da Abu Huraira ya ga Annabi da safi, Annabi ya ce, "Gaskiya ya gaya maka, amma fa babban makarashi ne shi." Wawa ka zubu ta. Idan mun fahimci wannan, sai mu fahimci wani abu wanda a kansa za mu tsaya kawai, kar mu tsawaita muku. Domin muka fahimci wannan, aƙidar Kala Ƙato da Mai Tatsi ne ta rushe kenan har abada. Masu yin ta sai dai su yi ta a bisa babin abin da ake kira anzatun wa intarat. Akwai mathal, almathal sa'ir, akwai abin nan karin magana na Larabawa. Ana ba da misalin mutumin da ya fahimci gaskiya tabbas 100% tana ƙwaƙwalwarsa, amma saboda da bukatansa ya ce bai yadda ba. Asalin wannan karin magana, mutane biyu ne suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai suka hango wani abu a gabansu, suka kasa haƙuri. Yanzu ya ce, "Kai, ga wani abu ba, wata ƴar akuya ce." Ɗaya duba duba ya ce, "Kai, wannan wata tsuntsuwa ce." Anya, ya ce, ɗayan ya ce, "Anya, ƴar akuya ce fa wannan, ko yana cewa tsuntsuwa ce." Taɓa suna tafiya, suna zuwa, suna zuwa, suna kusanta. Da suka yi kusa da wannan tsuntsuwar, sai ta tashi ta fire. Wane ne mai gaskiya yanzu? Kaga in dai al'amari ne wanda yake na abi gaskiya, a aiki da hankali, a shi kenan wanda yake cewa tsuntsuwa ya ci ƙwallo, magana kuma ta ƙare. Sai ya ce, "Ban ce maka dama wannan tsuntsu ba ne? Ai tsuntsuwa ce dama na gaya maka." Ya ce, "A'a, ni dai a wuri na ƙara koya ce." Ya ce, "A Ko hadda ta tashin ma yanzu yar akuya ce? Ce tabbas ni a wurina yar akuya ce. Me suna wannan mutumi? Mu'anid. Ma'anan inadi a Larabci shine ka san gaskiya ta kowane gefe, ba ka da wata mafita face sai yadda da gaskiyar, inda za ka yi aiki da hankali, amma duk da haka ka ce baka yadda ba. To, ai mun ce su ‘yan Kala Kato ginshikin addininsu shine yi wa hadisan Manzon Allah yarfe da sharri da nuna cewa shirme ne, kayan banza ne, shiriri ta ce, abu ne mai karo da juna, sam sam ba wahayi ba ne daga wurin Allah, babu shi kuma la min qaribin wala min ba'idin a cikin Alqur'ani. Wannan shine ginshikin addinin su. Na'am, domin inda za su amince Alƙur'ani ya zo da bayanin hadisi, ana babu magana a ƙidar Kala Kato kuma babu, da babu irin sallan nan ta su Barista abin nan Sule Bello Kano, da babu ita. To sai mu duba mu gani, akwai sunna da mu yi ishara, akwai sunna Alƙur'ani, akwai ma hadisin Alƙur'ani, lafazin hadisi kuma a matsayin hadisin Annabi Alƙur'ani. Eh, akwai. Alarama, karanta mana Suratul Tahrim, wa iz asarra nabiyyu.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Na'am.
فلما نبأت به وأظهره الله عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Alaihi ba da ma ci gaba, za mu gyara daga
فلما نبأ به قالت من أنباك هذا؟
Na'am.
قال نبأني العليم الخبير.
Sant. Wannan aya aya ce daga cikin Suratul Tahrim, ina jin aya ta 3. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Qad farada Allahu lakum tahillata aymanikum wallahu alimun hakim. Wallahu azizun wa huwa al-alimul menene? To, kun gani haka mu'jizan Alqur'ani. Almuhim, aya ta 3, wa id asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha falamma nabba'at bihi wa adhharahu Allahu alayhi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi qalat man anba'aka hadha qala nabba'ani al-alim al-khabir. Kun gane mahallin shahid din ne? To, ga mahallin shahid. Wa idh asarra an-nabiyyu, a lokacin da annabi ya asirta hadithan, wa asarra an-nabiyyu ila babi azwajihi hadithan. Hadithan din maf'ulun bihi ne, duk maf'ulun bihi yana nufin yana bukatan fi'ili da fa'ili. Asarra huwa, akwai fi'il da fa'ili, asarra fi'ilun da fa'ili, maf'ulun bihi shine hadithan. Ku tuna, sannan ku yi aiki da abin da kuka tuna, ku gaskata abin da kuka tuna. Wa idh asarra an-nabiyyu, a lokacin da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya asirta hadithan, wani hadisi na kira, lafazin hadisi ya fito. A lokacin da annabi ya sirranta wani hadisi ga sashin matansa, hadisi ya fito ne ko ya fito ba? Ya fito ya jama'a. Annabi ya sirranta wani hadisi, kenan ashe annabi yana hurta hadisi, ashe annabi yana da hadisi. Idan kana son ka ga wannan hadisin, ka je littattafanmu na Ahlus Sunna, ka je Sahihul Bukhari, za ga wannan hadisi. Allah da ya ba mu labarin cewa tabbas wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya sirranta hadithan, wani hadisi zuwa ga sashin matansa.
Amma nassin hadisin ya zo cikin Buhari, ya zo cikin Muslim, ya zo cikin littattafin hadisanmu na Ahlus Sunna. Kai hatta Shi'a Rafida Isna Ashariya, a littafin hadisansu wannan hadisi sun ambace shi. Akwai hadisi, hadisi ya tabbata cikin Alkur'ani yanzu ko bai tabbata ba? Ya tabbata manzon Allah yana da hadisi. Kun fahimci mahallin shahid? Allah ya ce ambata lokacin da annabi ya sirranta wani hadisi zuwa ga sashin matansa, falamma nabba'at bihi, lokacin da ita matar ko sashin matar ta ba da labarin wannan hadisi da aka sirranta mata. An gane? Allah madaukakin sarki sai ya sanar da annabi sallallahu alaihi wasallam ga abin da ya faru tsakaninka da sashin matanka, ga kuma abin da wannan matar ta yi. Annabi sai ya dawo ya ga mata wani ɓangare na abin da ta bayyana, amma kuma bai bayyana mata wani ɓangaren ba saboda kwantar da hankali. Falamma nabba'at bihi wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu, ay arrafaha ba'd hadha alhadith wa a'rada an ba'd. Sa'annan ya kauda kai ga bayyanar mata sashin hadisin da ta bayyana. Falamma nabba'aha bihi, Allah ya ce lokacin da annabi ya bayyana, ya bata labarin hadisin da ta bayyana din, kala sai ta ce da shi, ato man anba'aka hadha, wa baka labarin wannan? Annabi ya ce, a nabbani al-alimul khabir. Al-alimu masanin nan, al-khabiru ƙwararren nan, shine ya gaya mini. A wannan aya ta 3 ta suratul Tahrim, madaniya kuma. Wannan suratul Tahrim sura ce madaniya, bata sauko ba sai bayan hijira, sai bayan annabi ya dawo Madina. To farko ya kamata kusan cewa ba ma Alƙur'ani ba ko sunnar annabi, ko da maganar mutum mai hankali ne, to sashin maganarsa baya warware sashi, wannan shine asali. Ballantana kuma maganar Allah, wahayin Alƙur'ani, ballantana kuma maganar annabi kan abin da ya shafi hukunce-hukunce, wahayin sunna. Saboda haka Alƙur'ani sashinsa baya ƙaryata sashi, Alƙur'ani sashinsa baya warware sashi, sunnar Manzon Allah sashinta baya ƙaryata sashi, sashinta baya warware sashi. Idan ya bayyana gare ka kai akwai wata ayar da take karo da wata aya, a matsayinka na wanda bai san Alƙur'ani ciki da waje ba, aikin da za ka yi shine sai ka tambayi malamai. Akwai malamai mujtahidai wanda suka saba da Alƙur'ani, sun saba da sunnar Manzon Allah, sun saba da ƙa'idojin Larabci, sun saba da dukkan wasu ƙa'idoji da ake buƙata, suna ganin su tamkar wani ya ajiye abinci a gabansa. Allah ya ce fas'alu ala dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi masana idan ba ku sani ba. An fahimci abin? Domin ta yi ka ga an samu karo, alhali ba karo ba ne, a'a, ɗaya hukuncin ne ya soke ɗaya hukuncin. Ana samun wannan. Ta yi ka kamar an samu karo, a'a, ba karo ba ne, kowanne ne yana aiki a ɓangarensa. An fahimci abin? To idan kuka karanta wa ‘yan ƙalaƙato cewa hadisin annabi ya tabbata, shar'iyyarsa ta tabbata a cikin Alƙur'ani da faɗar Allah, wa idh asarra an-nabiyyu ila ba'di azwajihi haditha, idai ta to ai ya zo cikin Alƙur'ani, Allah ya ce cikin suratul Araf, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Sannan ya ce a cikin suratul Mursalat, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. Sannan ya ce a cikin suratul Jathiya, fa bi ayyi hadithin ba'da Allahi wa ayatihi yu'minun. Allah riga haramta hadisi, ba a imani da wani hadisi sai Alƙur'ani. Sai ka ce masa a'a, dakata, Alƙur'ani baya karo da baya warware Alƙur'ani. Kai kana buƙatar malami da ya san shari'a ne ya maka bayani.
Farko akwai hanya biyu. Idan da za mu kaddara cewa lallai akwai karo da juna, to ga irin amsa da za ya kamata ka samu. Amsar da ya kamata ka samu shine Suratul Araf sura ce Makkiya, a Makka aka saukar da ita. Suratul Mursalat sura ce Makkiya, a Makka aka saukar da ita. Suratul Jathiya sura ce Makkiya, a Makka aka saukar da ita. Ita ko Suratul Tahrim a Madina ne aka saukar da ita. Saboda haka inda a lokacin Hasant, inda a lokacin da aka ce fa bi ayi hadisin ba da yu'minun an haramta kowane hadisi sai Alqur'ani kawai a Makka kenan, to yanzu Madina an halattar da hadisin Annabi. An fahimci abin? Saboda haka babu karo. Sai mu ce ayar abin nan Suratul Tahrim ita ce nasikha, sa'annan ayoyin Suratul Araf da Suratul Mursalat da Suratul Jathiya su ne mansukha. Wannan idan muka ɗauki fuskar cewa ayoyi hudun suna karo da juna. Idan muka ɗauki ɗaya fuskar kuma cewa babu karo, kai ne baka fahimta ba, domin Alƙur'ani yana ƙarfafa junansa ne. Da aka ce fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun ɗin, ana nufin ba'dahu, domin daga farkon Mursalat har ga kare ba inda aka ambaci ma Alqur'ani. Sai aka ce fa bi ayyi hadisin a ƙarshen surar ba'dahu. Hudin na abdamir ya'udu ila alwahyi, wal wahyu yanqasimu ila qismaini. Saboda kamar Allah na cewa ne fa bi ayyi hadithin, da wani hadisi ne za ku yi imani, ba'dahu ay ba'da wahyi alqur'ani wa wahyi sunnati. Magana ta kare. In ka koma Jasiyat, fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi, wani hadisi ne kuma bayan Allah, ko da yake ba a ce wa rasulihi ba, amma ana nufin wa rasulihi, don akwai wasu ayoyi da dama suke wajabta yin imani da manzon Allah. Saboda haka nan ma sai a ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa rasulihi wa ayatihi, sa'annan wa sunnatihi, saboda wasu hadisan sun tabbatar da me, ko wasu ayoyin sun tabbatar da sunnar Manzon Allah, kamar da muka ce wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma. A cikin Suratul Baqara, wadhkuru ni'matallahi alaykum wa ma anzala alaykum min alkitabi wal hikmati. Nan Allah ya nuna ya saukar da alkitab, wanda Alqur'ani ne ake nufi a Suratul Baqara, wal hikma, kuma ya saukar da alhikma. Kun fahimci amsar? Magana ya kamata tafi wannan tsawo, amma koma wannan wa fi haza kifaya. Idan kuka fahimci wannan, aka riƙe wannan da kyau, har abada a hujjance aƙidar Kala Kato ta mutu, sai dai a bar su da inadi anzatun wa in tarat. Hadha wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.